Jama'a, ga labaran duniyar daga nan GTR Hausa, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rage yawan masu yi musu rakiya shi da mataimakinsa. Shugaban Najeriya ya sanar da hakan ne ta hannun mai magana da yawunsa Joro Ingale a yammacin yau Talata, inda ya ce matakin ya shafi jami'an da za su dinga yi musu rakiya a duk tafiye-tafiyen da za su yi a ciki da wajen ƙasar nan. Mutanen da matakin ya shafa sun haɗar da shugaban ƙasar da kansa, mataimakinsa Kashim Shettima, matansu, ministoci da ma dukkan manyan jami'an gwamnati. Tinubu ya ce matakin nasa wani yunƙuri ne na rage yawan kuɗaɗen da jami'an gwamnati ke kashewa kan harkokin tafiye-tafiye. Shugaban ƙasar ya ce daga yanzu idan zai yi tafiya zuwa ƙasashen waje, mutane 20 ne za su raka shi, inda zai ɗebi mutum biyar, mataimakinsa biyar, su ma matansu mutum biyar biyar. A ɓangaren tafiyar cikin gida kuwa, shugaba Tinubu ya ƙayyade mutum 25, mataimakinsa 15, a inda matansu kuma ya ƙayyade musu mutum 10. Kakakin shugaban ƙasar ya kuma ce an ƙayyade wa ministoci mutum huɗu a tafiye-tafiyen ƙasashen waje, su kuma shugabannin hukumomi za su dinga tafiya da mutum biyu. Haka kuma sanarwar ta ce daga yanzu mutum huɗu ne za su dinga shiga tawagar minista idan zai je kowane irin aiki a faɗin duniya, su kuma shugabannin hukumomin mutum biyu za su tafi da su ko ina a faɗin duniyar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya wuce na jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce matakin dakatar da ministar jin ƙai da yaƙi da talauci Betta Edu abin a yaba ne, ko da yake hakan bai isa ba. Atiku ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman Phrank Shaibu ya fitar, inda jagoran adawan Najeriya ya ce abin takaici ne ganin yadda shirin da aka kafa don tsamo 'yan Najeriya miliyan 100 daga talauci, amma kamar yadda ake zargi ya zama saniyar tatsa ga gwamnatocin jam'iyyar APC. Ya ce ko da yake Tinubu ya cancanci yabo saboda dakatar da Betta Edu, amma mun yi imani yunkurin ya zo a makare. Da farko ba shi da wata alaƙa da naɗa ta a matsayin minista ta irin wannan muhimmiyar ma'aikata, sai dai Tinubu ya fifita siyasa akan ƙwarewa, lamarin da ya janyo wannan abin kunya. Atiku, wanda ya kira a yi wa ma'aikatar garan bawul, ya kuma yi zargin cewa ba Betta Edu ce kaɗai ke da hannu a wannan badakala ba. Shugaba Tinubu ya dakatar da ministan ne a jiya Litinin, kuma ya umarci EFCC ta yi bincike a kanta bayan ya fuskanci kiraye-kirayen a ɗauki mataki a kanta saboda zarge-zargen tafka almundahana, ko da yake ta musanta zarge-zargen. Hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero ta Kano ta musanta rahoton da ake yaɗawa na cewar an gano farfesan bogi guda 20 a jami'ar. Jami'ar ta musanta wancan labari ne ta cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai mai ɗauke da sa hannun shugaban jami'ar, Farfesa Sagir Adamu Abbas. Sanarwar ta ce ta kula da yadda ake ta yada sanarwar bogin a kafafen sada zumunta, wadda ke cewa an gano farfesa guda 100 na bogi da ke aiki a jami'o'in Najeriya. A saboda haka, ba tare da wata shakka ba muke sanar muku da cewa waccan sanarwa da ake yadawa ba komai ba ce illa mara tushe wadda wasu suka ƙirƙira domin taɓa martabar jami'ar. Haka kuma shugaban jami'ar ya yi bitar yadda hukumar da ke kula da jami'o'in ƙasar nan ta tabbatar da cewa waccan sanarwa ta bogi ce. A ƙoƙarin kau da shakku daga zukatun al'ummar, jami'ar ta ce ko a baya-bayan nan ta zama ta biyar a sahun jami'o'i masu inganci a faɗin Najeriya a fannin bincike, ba da horo da ma ingantaccen tsarin koyo da koyarwa. Haka kuma jami'ar ta zama ta biyu a Najeriya a ɓangaren waɗanda tsarukansu ya yi daidai da na ƙasashen duniya, inda kuma hakan ya faru ne a sakamakon ingantaccen ilimi da ma samar da ɗaliban da suke zarra a tsakanin sa'o'insu. A ƙarshe jami'ar ta yi fatan al'umma za su yi watsi da waccan sanarwa da ake yaɗawa. Daga ƙetare kuwa, hukumar mulkin sojin Nijar sun saki Salim Bazoum, ɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a watan Yulin shekarar da ta gabata, wanda tun a wancan lokaci ne ake tsare da shi tare da mahaifan nasa.
A cewar wani hukuncin kotun sojin da ke babban birnin ƙasar, wato Yamai, wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa ya fi ya rawaito, ta bayyana cewar Salim an yi masa sakin wucin gadi ne daga alkalin da ke bincike na kotun sojin. Sannan kuma kotun ta ce ya kasance cikin shiri idan shari'a na buƙatar sa. Tuni Salim Bazoum mai shekaru 23 ya bar Yamai zuwa Lome, babban birnin Togo, ƙasar da ta shafe makonni da dama tana yin tattaki domin shiga tsakani da gwamnatin sojin da ke riƙe da madafun ikon Jamhuriyar Nijar ɗin. Sakataren harkokin wajen Birtaniya kuma tsohon firaministan ƙasar David Cameron ya ƙi amincewa da ganin wata shawara da ofishin cikin gidan Birtaniya ya fitar da ke cewa Isra'ila ta karya dokokin ƙasa da ƙasa a fannin jin ƙai a Gaza. Da yake magana kan 'yan majalisar dokoki, sakataren harkokin wajen ya ce ba haƙƙinsa ba ne yin fashin baƙin dokoki. Mr. Cameron ya ƙara da cewa ya ga abubuwa lokacin yaƙin da ke da taɓa zuciya, sannan ya yi kira ga Isra'ila da ta mayarwa da Gaza ruwan sha. To sai dai ya ce ba zai yadda a sanya shi don ya tattauna akan cewa ko Isra'ila ta karya dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa ba. Ina mai cewa kawai dai wani abu ne da ya kamata a ce sun yi a ra'ayina. Labaran duniyar kenan daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.